Shin jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhajar sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Laraba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe mana da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa, in tabon ka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka ne ka sassa, in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri. Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri, dan in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne, taban tabo tabo tabo.
Allah sarki duniya. Idan yau mu ne, gobe ba mu ba ne ba.
Yau farin ciki, gobe baƙin ciki. Yau daɗi, gobe wuya. A haka a haka wata ran sai labari. Allah ya sa mu dace.
Allah sa da gaske kike yi.
Wayyo Allah na shiga. Wayyo zan mutu. Wayyo Allah na. Hafsa! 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 Wayyo Allah na shiga.
Tabarakallah masha Allah. Allah dai Ubangiji ya raya mana wannan ƴar tamu ya kai mu lokacin bikinta.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Sannu ku. Masha Allah. Ya jikin naki? Ina fatan da sauƙi jikin nata.
A da sauƙi, don kuwa har ta sha maganin kan.
Kai, Allah na gode ma. Allah, Allah ƙara mana arziki. Allah na daɗe ina roƙonka ya Allah akan wannan kyauta Allah da kai. Allah gashi sai yanzu kai min. Allah na gode. Allah na gode da irin wannan kyautar da kai min. Na ji daɗi. Ina zuwa. Wai dan Allah ke wace irin mace ce wacce ba ta yin abu da tunani?
Ba ni da tunani. Na ce ba ni da tunanin, ko naka zaka ban na yi amfani da shi, ba ni da shi.
Kin ga ki iya bakinki. Na sha gaya miki irin wannan abubuwan da kike ba na fa gaji ba.
Ba sai ka sanar da ni ka gaji ba, daman tuntuni na sa ido na gane cewa ka gaji da zama da ni. Kora da hali kawai kake min na gagara ganewa. Saboda wannan shashashar macen, saboda ta aihu da ita da wannan shashashan abin da ta haifa, shi da kake tarawan kafa a kansu kamar a kanta aka fara aihuwa.
A kanta aka fara mana, tunda ni ban taɓa haihuwa ba sai a kanta. Kin ga ko dole ne in ba ta kulawa da ita da abin da ta haifa.
Haka ka ce?
Kwarai kuwa, kuma akan haka nake ko ba zan sauka ba.
To yayi kyau. Mu zuba da ni da kai, wanda ya fasa ya raina Allah.
A mu zuba mana. Ke in kin ji haushi ke ma ki tsuguna ki haihu ki gani zan baki kulawa ko ba zan baki kulawa ba.
Ayyarari nanaye mai jego a reni mu je biki. Ai aihuwa Allah ke bayarwa ba mutum ba. Da mutum yake ba da ka gansu sun cika ɗaki. Kuma ni ma ba laifi na masa ba da bai ban aihuwa ba. Ka tsaya ka gani zan aihu ko ba zan aihu ba. A reni mu je biki. Mu zuba da ni da kai.
Wallahi ki iya bakin ki. Kin ga? Kin ga? To. Da har tsakanin ki.
Sannan arzika.
Mai tutiya ka bar kuri idan in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi tabar sauri.
Nan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba. Tabo, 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 tabo. Tabo, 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 tabo. Ashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illallah. Shikenan Jamila ta mutu. Jamila? Shikenan Jamila ta mutu. La hawla wala quwwata illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan na rasa. Inna lillahi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayyo Allah na Jamila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan Jamila ta mutu. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim.
Menene?
La ilaha illallah.
Menene Yakubu?
La ilaha illallah.
Kana ta mun nuni na ce menene, me ya faru?
Jamila ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Jamila, da Allah ki yafe ni. Ta mutu da gaske. To wallahi Jamila, dan Allah, dan Allah ka ce ta yafe ni dan Allah. Jamila. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Ai da kin haƙura ma kin koma daga nan. Kin ji ko sweetheart?
Na gode sosai mijina, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma ban yi zaton wannan kalaman daga gare ka ba.
Saboda me? Sauƙi nake nema miki aiko?
Saboda a kullum ina jaddada maka, bana so kalaman ka ya kasance kullum iri ɗaya.
Naji.
Ka san menene, my love?
Sai kin faɗa.
Ina so kai min alƙawari guda ɗaya akan cewa ba za ka taɓa min kishiya ba. Saboda bana son kishiya, ko da ko ƴar uwata ce ta jini.
Wannan magana da ke faɗa wallahi na gaji da jinta. Kullum ke dai magana da yake nan zaki ta maimaitawa. Eh, sau nawa ina gaya miki haka? Ki daina.
Ai dole na ranga jaddada maka ko.
To ko dai kina tunanin cewa aure nake son ƙara ne? Eh, domin in babu rami me kawo rami? Kullum ki ta maimaita magana ɗaya.
Bana zargin ka kuma bana zargin komai. Kawai dai na ƙara gaya maka ne saboda ka san haka.
Shikenan, ki kwanta da hankalinki, kin ji ko? Kuma ki yarda da kanki.
To shikenan. Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya.
Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo, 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 tabo. Tabo, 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 tabo. Ashe tabo, tabo, tabo illa ne. Taban tabo, tabo, tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za a ji ka ba tauri. Kai tafiya ka leƙa sassa in dai akwai makusa to za a yi.
Kaka shi ma ya gudu ya banni. Yayansa sun yi bincike a kaina sun ce ba zai aure ni ba saboda ina da wani mummunan tabo. Kaka wannan wani irin tabo ne haka bana mantawa Tanko ya gaya min. Ya ce iyayensa ba za su bar shi ya aure ni ba ba da ban ina da wani mummunan tabo ba. Kaka wannan wani irin tabo ne.
Na sani wannan ranar za ta zo. Kuma gashi ta zo. Mairamu, Hausawa sun ce, ranar wanka ba a goyon cibi. Kina ji?
Dan Allah ki tashi. Dan Allah ki tashi. Ai sai ki sa damuwar ta manya. Karimatu, wai dan Allah me yasa mahaifiyarki ta tsane ni ne? Mahaifiyarki ta tsane soyayyar mu.
Ban san me na mata ba. Hai, Baba ta sallata mana adalci dan Allah ta sassauta wannan tsanar da ta mana.
Ɗan tasi, ba son ka ne fa ba ta yi ba. Halayenka su ne ba ta so. Sai da tabar wiwi ba ta so, ɗan tasi. Ni kaina kullum a cikin gori take min.
Karimatu, wiwi ce fa kawai. Ni ba fashi nake ba. Ni ba bin matan mutane nake ba. Sana'ar wiwi kawai fa nake yi, sai dan abin da ba a rasa ba. Amma me na korafi a kai?
Ni fa in dai ba za ka daina sai da tabar wiwi ba, zan iya rabuwa da kai wallahi.
Kin ga, idan na ce miki zan daina shan wiwi ko kuma in daina sira, wallahi na miki ƙarya. Ni dai kawai abin da nake so, ki taya ni da addu'a. Idan kika taya ni da addu'a, sai ki ga Allah ya kai mu gacin da har dainawa ne. Wata rana ma sai ki ga masallacin unguwar nan, sai ki ga an bani lada.
Kullun addu'a, kullun addu'a, ka ƙi ka san halinka ba sai ka sa a ranka zaka daina saida, zaka daina saida ba. Ni tafiya zan yi, ba zan ƙara.
Dan Allah dan Annabi ki tsaya. Wallahi tallahi ni kaina ina so in daina. Amma kamar yadda na faɗa miki, addu'an nan ita ce mafita, ita kaɗai ce zaki taimaka da mu.
Ba zan ƙara tsayawa da kai a nan wurin ba, ɗan tasi, in dai ba za ka daina sai da tabar wiwi ba.
Yanzu wiwin kawai. Wiwin. Wiwin. Barawo ma wai yana addu'a cewa Allah ya bashi sa'a, balle ni da nake sana'a wiwi. Wallahi wayannan mutanen in babu ya gina musu ba, Allah da rantsi da girman Allah. Wiwin.
Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa, in tabinka kaso sa za a ka ba tauri.
Salamu alaikum. Riwatu.
Alaikum salamu. Waye?
Ɗan tasi ne.
Ɗan tasi. Kai, wannan akwai tsinanne mai nacin tsiya. Kai, ka je ka ce ba ta nan. Kai, tana nan ma, ba za ta zo ba, na sa ta aiki.
Baba, ki yi haƙuri in je in gaya mai da kaina, in ce an jima ya dawo.
Ya dawo ina? Kinga, ni na san dama bata sake zane ba. Wai an sa ci zanen mahaukaciya, ta ce ba a sake ba. Watan saboda masifar yaron nan ba zai rabu da ke ba kenan ko? To bari ki ji in gaya miki, ki kiyaye ni. Tsinannen yaron da bai san darajar kansa ba, bai san darajar kowa ba. Shine kike nema ki liƙa shi a jikinki kike kin rabuwa da shi ko? To dan shaye-shaye ne, babu tsiyar da baya sha. Kin ga, je ki min shara ta. Maza, idan kin gama zan aike ki.
To ai babu wanka fa zan yi.
To idan kika yi share kika gama, ba sai ki wanka ba kuma ba sai in aike ki ba.
Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba.
Idan nan yaro mai shaye-shayen jaraba ya zo ya dame mu a gida, kullum sai ya zo, ba za ki je ba.
Tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne.
Yanzu ke fitowa kenan. Ai dama so nake gaya miki shanyan da kika yi ta bushe, ya kamata ki zo ki kwashe ta.
To me amfanin ciyawa ta bushe kare ya tsuguna ya cinye?
Ah, dama wata 'yar magana nake so za mu tattauna da ki. Jiya bayan da na koma gida, babanmu ya tare ni da wata magana. Yake gaya min yayana da ya aure yanzu har ya haifi 'ya'ya biyu, amma ni kwata-kwata ba ni da niyyar aure. Saboda haka in fitar da macen da nake so za su yi min aure.
To ai kayan mu ya tsinke a gindin kaba. Daman ni ma abin da ina take ta ce min kenan in gaya maka ka fito, to kaga shi kenan.
Da Allah da gaske kike?
Da gaske nake mana.
To alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗin wanga batu. Ƙwarai da gaske.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikin ka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo, tabo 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 tabo, ashe tabo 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 illa ne. Taban tabo tabo tabo, tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri.
Ha'a, wai dan Allah mai mahaifiyar Karimatu take nufi da ni ne? Haka zan kasance kullum cikin tararradi. Anya kuwa wannan abun zai zama man fa'ida kuwa a gare ni? Na tabbatar dai Karimatu tana sona.
Matsalar dai ta mahaifiyarta ce kawai. Tsakaninmu da Karimatu ba za ta taɓa son abin da zai zama matsala a gare ni ba. Amma na tabbata na san yadda za a yi na shawo kan wannan matsala. Yadda duk tsiya sai an kira ni na auri wannan baiwa Allah. Idan Laila ta ƙiya, wallahi sai an koma bashi.
To, gobe dai war haka ina can Lagos a Matuwa. Kin san babu daɗi ka tura kaya irin wannan na gwari ka kuma zauna har ya riga ka isa. Ya kamata a ce na tafi gaskiya ko kuwa?
Yanzu kenan tafiya za ka yi?
Insha Allah. Amma ina takaicin tafiya in bar ku, saboda na tabbata zan yi kewanku da ke da Maryam.
To ya za a yi, ai neman kuɗi ne. Ba za a zauna ba neman kuɗi ba. Dole a tafi.
To dai shi ne dai wallahi. Zan yi ƙoƙari in samu in tafi gobe insha Allah. Sannan ina so in gaya miki da Allah ko da za ki buƙaci wani abu, to ba na so ki je gidanmu ki ce za ki je ki tambaya, saboda ba na son abu da zai zo da matsala ko kaɗan. Zan bar miki isasshen kuɗi, duk abin da kika buƙata kawai ki ɗauki kuɗin ki yi amfani da shi. Kada ki yarda, da Allah da Annabi ki kiyaye wannan magana.
To, in Allah ya yarda ba zan je ba.
Kin ko ba ta mama?
A'a.
Ai na san yanzu haka tana jin yunwa ai ko?
To ai bacci take yi. Waye?
Amincin Allah ya tabbata a gare ki. Masoyinki ne wanda ba zai taɓa mantawa da rayuwar da kuka yi a baya ba.
Mutum ko aljan?
Mutum ne, ɗan taksi ne.
Ɗan tasi, ni fa mata aure ce. Don Allah ka yi haƙuri ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ki rufa min asiri, wallahi ni ma mijin aure ne. Daga lokacin da na ji cewa an ɗaura miki aure nake ta bibiye ki domin in zo mu ƙulla sabuwar rayuwa ni da ke.
Don Allah don Annabi ɗan tasi ka yi haƙuri ka tafi.
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min, yanzu kina nufin in tafi kenan?
Don Allah don Annabi ɗan tasi ka yi haƙuri ka tafi, ni fa mata aure ce.
So ne ya janyo min, idan so cuta ne haƙuri ma magani ne. Yanzu da Allah in tafi kenan? So gaskiya ne.
Karimatu, ina godiya mara misaltuwa da Allah ya sa da kasancewa da ke a lokacin.
Ni ma ina jin daɗi.
Wai ashe dama har yanzu akwai ragowar soyayya ta a zuciyarki?
Ah, kai na kenan duk rawan ganin da taka duk baka gani ba?
To shikenan, tunda kin faɗa in dai haka ne, ni kuma Allah ya kai mu gobe zan zo duk tambayoyin da zan zo miki da shi, ina fatan dai zaki ansa.
Ai ba tambaya ba, in tambayoyi ne duka ina da amsoshin da zan baka.
Shikenan, tunda haka kika faɗa, gobe ko zan ɗibo miki tarin buhunhunan tambayoyi in tawo miki da su.
Ina nan ina jiran ka, Allah ya kawo ka.
Bari in zo in tafi, saboda kin ga yanzu da rana tsaka na shigo gidan nan, kuma yanzu gashi la'asar ta yi, ya kamata a ce kamar mutane su fara zirga-zirga a nan, wannan zuwan wuce, saboda kin ga 'yan sa ido sun yi.
Dan wuri haka?
To ba dole in tafi yanzu ba? Ke saboda mutane ma ai dole ma mu ɗan ɗaga ƙafa. Babu fa wanda ya san na shigo gidan nan fa, wannan mita ka tsantsan.
To shikenan, amma gobe in ka dawo a nan zaka kwana.
Wai kin san me na ɗauki gidan nan? Gidan bacci. Wallahi haka na ɗauki gidan nan. Kuma kin san me?
A'a.
Allah ya saka wa mahaifiyarki da alkhairi.
Da ta me?
Da ta haifan min ke mana. Wannan ai shine abun farin ciki. Na same ki ke mana.
To.
Wala wayo. Kai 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 kai.
Sai gobe.
Kilo mana wayo.
Dan bacci ma ni nake ji.
Wallahi ni da ke mutuka raba. Allah mutuka raba.
Alaikum salam, mai gida, sannu da zuwa. Ba ashe kana tafi da ranar nan haka?
Ina tafi wallahi, ina hanya.
Ya hanya?
Ya gidan, ya kuma jiki jiki?
Wallahi gida lafiya ƙalau, duk muna lafiya.
A ɗan sama mu ruwa ki gani.
Daman kaga shirin kunna wutan nake yi. Bari in kai kayan ciki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malami, barka fitowa. An yi tafiya an da lafiya? Yawwa, amma wato wata magana ce nake son ɗan gaya maka, to kuma sai nake gudun ko ba za ta yi ma daɗi ba.
Na jin ka.
Da farko dai ka kwantar da hankalinka kuma ka saisaita zuciyarka, ko da za ka ji maganar ba daɗi. Bayan ka tafiya kudu, da ka tafi kudu, ɗan taxi, ai ka san ɗan taxi. To ɗan tasi ina zuwa shigan maka gida wajen matarka. Ban dai san me ke mata ba, amma yana shiga.
Kai, wani irin magana ne wannan haka? Ban gane me kake nufi ba.
Abin da nake nufi, ina shiga ya maka kwartanci a gidan nan, kwarto ne kawai.
Wannan maganan banza, maganan wofi kake faɗa mu. Babu yadda za a yi matata ta ci amana.
To ni fa da kafa da kafa na sha ganin sa ina shiga, ba wai sau ɗaya ba sau biyu ba. Na sha ganin sa ina shiga. Ai ba zan ci amanar ka ba.
Ina da zafin rai. Ka gaya min gaskiya akan wannan maganar ka faɗa, shin maganar nan tabbatacciya ce ko kuwa dai?
Ni fa ba zan ga abin da zai cutar da kai kuma in ƙyale ban gaya maka ba. Kuma na rantse maka idan har an kama ni ba gaskiya na faɗa ba, to a kai ni gurin mai gari yi min duk abin da ya ga dama, na yadda.
Ba zan kai ga gurin mai gari ba, ni da kaina zan maka hukuncin da ya kamata.
Na amince, na amince. Amma dai haƙiƙa hakan ta tabbata.
Na gode.
To sai an jima. To lafiya.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma mai. Tabo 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 tabo.
Mai gida, ya na ga fuskar ka ta canja yayin da ka fita ba haka ka dawo ba.
A wannan mutumin da ya sallama da ni, mai gidana ne ya aiko shi akan zan karɓi saƙo a gurin shi, zan koma kudu in kai mishi.
Mai gida, daga dawowanka ga ruwan wankan can fa na kai maka, kuma zaka koma?
Ai maganar ruwan wankan nan bar shi. Ɗauko min leda ta kawai in sake komawa.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance.
Wannan a ɗan riƙe a gidan. Sai Allah ya dawo da ni. Amma ba daɗewa zan yi ba.
Bai fi in wuce, bai fi in yi kwana 5 ko kuma kwana 6 ba.
To Allah ya kiyaye hanya. Allah ya dada kai lafiya.
Amin amin.
Tabo tabo illa ne, taban tabo tabo tabo. Tsananin zuciya gwanar sauri, tsamiya ya tsandori, tsakura akwai kauri. Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka kaso sa za Tauri.
Hello ɗan tasi. Ya aka yi?
Ko bacci ba na iya yi.
Allah!
Ina wannan sokon mijin naki?
Yana dawowa. Mai gidan shi ya mai waya wai sun yi mantuwa. Ai na san yanzu ko makera bai kai ba.
Kin sani gaba ɗaya hankali na ya tashi. Saboda na ɗauka fa irin kusan wata ɗaya zai har tunani nake yi zai jefa na cikin wani mawuyacin hali.
Zai dai jefa ni a cikin wani mawuyacin hali ba dai kai ba.
Amma fa gaskiya na ji daɗi fa.
Ni ma na fi ka jin daɗi. Wallahi na fi ka jin daɗi.
To wai ke yanzu ai ta inda aka hau tana ake sauka. Ya batun takaddaman mu ta jiya. Kin san ina da bashi a wurin.
Na sani kuma zan biya.
Dan Allah.
Wallahi mu shiga da kaɗai.
Dan Ladi wankin omo.
Dan Ladi wanke.
Dan Ladi min wanki.
Fes fes. Res res. Res res. Res res.
Ki ɗauko min screwdriver nan gyara nefa nan. Ina wuni?
Na wuni a gidan uwarka. Kwartan banza, kwartan wofi, maci amana.
Lafiya tun da ina jiran ka baka dawo ba. Na zaci ma wani abu ne ya same ka.
Wala aiki ne min yawa a office.
To shikenan. Ai ya kamata ka kira ni ka sanar da ni a waya ko?
To ai na sha'afa ne, ina ta ƙoƙari in sauri in gama aikin saboda in dawo gida da wuri.
To shikenan, bari in haɗa maka abinci ka ci saboda na san kana jin yunwa.
Eh, amma gaskiya zan son fara yin wanka tukunna. Ina buƙatar ruwan zafi ne.
Wai yau lafiya kuwa na ganka gaba ɗaya bayan da na saba ganin ka ba?
Gajiya ce wallahi da na yi a office.
Amma na san ciwon kai mutum ne wanda a kullum idan ka da cikin gidanka kana son wasa da dariya. Amma yanzu ko hira ka ki bari mai balantana na ga dariyarka.
Gajiya ne a office wallahi shi yasa. Ana gaya miki.
Shikenan. To ina son zan yi magana da kai.
Da kin haƙura da maganar nan saboda duk abin da ki gaya min yanzu ba san iya fahimta ba. Bari ki bari wani lokaci ma ya magana.
Ahmad, ka min waya ka ce kana nema na da gaggawa. Kuma na zo a yadda nake ganin ka kamar ba a nutsa kake ba. Me ke faruwa?
To, lafiya kenan za a ci. Wato wani abu ne wallahi nake neman shawara ka akai.
Daga cewa ya kamata dai mu haɗu, ba magana waya ba ce. Akwai wata yarinya da na kai gidan Kubra, na bata ita ajiya. Amma daga baya sai Kubra ta nuna min cewa lallai lallai sai yarinyar nan ta bar gidanta saboda ba ta so iyali na ta ji labarin cewa tana nan.
Me tsakaninka da ita da har za ka ɗauke ta ka kai ta gidan ku ba?
Kar ka zarge ni da wani abu, ba wani abu tsakanina da ita, taimako ne ni wallahi. So na ganta ne a cikin wani hali wanda ya kamata a ce an agaza mata, kuma idan aka yi lada za a samu. Wannan shine dalili.
To yanzu shawarar me kake nema akan wannan?
Eh, shawarar da nake nema shine yanzu da Kubra ta ce in ɗauke ta in kai ta gidana, ni na ganin hakan ba zai yiwu ba. Ka gane ai.
Idan har baka son ka kai ta gidanka, ina za ka kai ta? Idan har kamar abin da ka faɗa babu wani abu tsakaninka da ita, to me yasa ka ji tsoron kai ta gidanka?
Kaga, abin da nake so gane shi ne ka riga ka san Aisha, ka san kishin. Idan yanzu na ɗauki wata naje na kai mata, me kake tunanin zai faru?
Idan ta ja wani guri fa, ba Aisha ba, duniya kanta za ta ce ba ta da ka da gaskiya. Kai ba su ba, ni kaina yadda ba ka yi min bayani ba na ji, zan ce ba ka da gaskiya. Kar ka manta, kai ne fa mai gida.
Haka ne, ka ce wani abu, amma dai kai ina tantama akan ɗaukar yarinyar nan kai ta gida.
Mace 'yar rarrashi ce. Idan ka zauna da ita kai mata nasiha, ka gaya mata komai, ka rarrashi ta. Suna da sauƙin lamura.
Shikenan, hakan za a jarraba.
Ya fi.
Insha Allah zan kai ta.
Allah ya ji shewa mai kyau.
Dogon lokaci da ya yi nisa in tabinka ka so sa za a ji ka ba tauri.
Salamu alaikum. Aisha.
Kai tafiya ka ne ka sassa in dai akwai makusa to za a yi ta bar sauri.
Aisha. Bari in duba ta.
Mummunan tabo da bawari yau ya ishe ta har ya hana ta min shari. Mai tutiya ka bar kuri don in ka duba kai ma ba ka yi daidai ba.
Aiki nake nema shine aka kawo ni nan gidan.
Aiki. Da yake an faɗa miki gidan nan ana buƙatar ƴar aiki ko? To bari in gaya miki. Ki faɗa min gaskiya abin da ya sa na ganki da mijina. Ai ina ganin ku na ɓuya na laɓe ko?
Wallahi aiki aka kawo ni.
Ke? Ba za ki faɗa min gaskiya ba?
Wallahi aiki.
A'a, ya nake tana lafiya? Aisha, lafiya ki za ki hau duka yarinya da ganinta?
Na san wace ce ita mana. Wannan yarinya daga ganin ta munafuka ce algunguma, kuma wallahi tallahi ba za ta taɓa zauna min cikin gida ba sai ta bar gida. Ki tashi ki tafi tun kafin lokaci ya ƙure miki.
Kin san wace ce ita? Munafuka ce. Wannan wani irin abu ne?
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri ka mai da ni inda ka ɗauko ni.
Haba Maryam, ya za in mai da ke in ce wa Allah ne? Eh, da wannan daren? Gaskiya ba zan je da ke ko ina ba, nan za ki kwana.
Tab Dija, ai wallahi tallahi yarinyar nan ba za ki tashi ba.
Ke? Ba za ta kwana ba? Ke kin isa ki hana ta? Saboda ke kika siyo min gidan? Ko kuma ke kika auro ni kika kawo ni? Eh?
To.
Zama daram a gidan nan ko kina so ko ba ki so.
Yanzu to dan na yi kishi akan ka shine zaka ringa faɗa min haka?
Kishi ko kuma hauka, kin yi hauka dai a kaina ba kishi, wannan ba kishi ba ne. Saboda ka magana zama a gidan nan kuma ko kina so ko ba ki so haka zaki kwanta a gidan nan. Ke, tashi mu shiga cikin jirgin da muke ɗauki.
To wallahi tallahi ko hawainiya zaka zama, na rantse da Allah yarinyar nan ba za ta zauna min cikin gida sai ta fita daga cikin gidan nan. Irin wa'annan ne daga sun ji daɗin zama suke ƙwace maka miji.
Zo mu je nuna ki lafiya. Zago.
To wallahi tallahi idan ka ce ba za ta fita a cikin gidan nan ba, daga kai har ita wallahi babu mai jin daɗi a cikin gidan nan.
Ya hana jin daɗi ya tunda daɗi. Kin ji?
Amma Ahmad, da ka yi haƙuri ka bar ni na tafi. Saboda ba na son ta dalilina in zama silar ɓatawa da matarka.
Ita ma kuma bai kamata ta zama silar rashin kwanaki a gidan nan ba. Ki je ki kwana kan titi, me amfanin haka? Saboda ki ya ki kwanta da hankali, kin ji ko?
Amma ba zan taɓa manta da irin taimakon da kai niyyar yi min ba, na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin gani? Mata tana da aljanu. Kuma ni kaina idan suka tashi Tsoron ta nake ji. Allah sadi wasu wani bari je.
Ya samu guba? Wallahi tallahi zan iya kisa, zan iya ɗaukar rai, zan iya yanka kowace irin mace ce akan kishin da nake wa mijina.
Wallahi na sani, amma dan Allah ki haƙuri, kar ki gashe ni, zan tafi in bar miki gidanki.
To ai kin makara, da tun ɗazu kika yanke shawarar da kika kama gaban gida ya fi miki, amma yanzu babu wani abu.
Tabo ɗigo nufi na Allah rabba, in ya hau jikinka sai ya zauna. Ashe ashe muna da sauran zance, mai mugun nufi yana koma Tabo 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 tabo.
Me kika so? Tashi ki bani kuɗi Allah.
Don Allah kai haƙuri, ka daina fushi da ni akan abin da ya faru. Wallahi kishin ka ne isa ne kuma.
To hell with you da ke da kishi. Kishin banza, kishin wofi, hauka da kike yi. Wannan ai hauka ne. Wani irin kishi ne wannan? Mai hankali mai ilimi zai irin wannan abin da kike yi?
Ba zan kuma ba, don Allah. Don Allah don Annabi ka bata kuɗin mota ta tafi daga gidan nan. Wallahi ba na son zamanta a cikin gidan nan.
Saboda ke kika halice ni ko? Ba wuce za ta rabi. Ko ba haka ba? To kin yi ƙarya, ƙarya ki tashi ƙarya. Wannan hauka ne. Dangin ki baki bari sun zo kusa da ni ba. Nawa dangin baki bari sun zo ba. Abokai kin hana su. Kowa kin hana kowa zuwa kusa da ni. Saboda me? Rayuwa ce wannan? Wannan ai ba rayuwa bace. Akan.